Assalamu alaikum. Aboki Crypto. Aboki Crypto wani sabon dandali ne da yake a kan social media platforms, tun daga kan Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da dai sauransu, wanda zai dinga kawo muku bayanai akan hulɗar crypto da yadda ake yin ta da kuma duk abin da ya shahi kasuwar coins gaba ɗaya. Sannan wa'annan bayanai za su dinga zo muku ne a taƙaice, ta yadda ba za su wuce minti 3 ba, idan sun daɗe shine minti 5. Sannan za mu dinga ɗauka abubuwan ne ɗaya bayan ɗaya, kuma tun daga farkon wannan kasuwar crypto ɗin za mu ɗauko. A yau shine za mu yi magana akan bidiyon mu na farko, wanda kuma za mu yi magana akan abu na farko a wannan kasuwa, shine blockchain. Da yawan mutane za su ji ana hidin blockchain, blockchain technology, amma har yau ba su san me blockchain ba. Kuma wasu ma za su na cewa ina ta amfani da coins, ina ta amfani da crypto, amma har yau na kasa fahimtar menene ake nufi da shi, ko ya zan in ga blockchain ɗin nan. Wato shi dai blockchain wata na'ura ce ko wani technology ne wanda yake recording ɗin information ko data, wanda wannan information ɗin da aka yi recording ba zai canji ba kuma ba zai gogu ba. Sannan ba za ka iya editing ɗin shi ba, ko ka taɓa shi ko ka ɗan canza shi, ka gyara mai date ko wani abu. Sannan shi blockchain technology ya yi ƙoƙari ne wurin ya cire middleman a cikin hulɗar kasuwar crypto, ma'ana babu wani mutum na tsakiya wanda idan kamar za a turo from Mr. A to Mr. B, ba za a ce akwai wani mutum ko wani kamfani ko wani banki ko wani central bank a tsakiya wanda zai ce sai ya yi authorizing ko sai ya yi bincike kan wannan transaction ɗin, wane ne ya turo kuma wa ya tura mawa, kamar yanzu yadda ake yi da bankuna. Sannan blockchain technology shi ya ba da damar za ka iya zuwa ka ga wallet ɗin mutum a bayyane da abin da ke cikinta, amma ba za ka iya taɓa wannan kuɗin ba. Sannan blockchain technology shi ya ƙara ba da damar duk abin da ke cikin wallet ɗinka ba wanda ya isa ya taɓa ma shi, ko wanda ya ƙirƙiri coin ɗin ba zai iya taɓa maka wannan abin a cikin wallet ɗinka ba, sai in kai ka ba da dama ko kai ka ba mutum access da wannan wallet ɗin taka. So idan mutum ya fahimci wannan, shine shi a taƙaice blockchain technology yana ƙoƙari ne ya kawo trust, ya cire duk wasu manya-manyan financial institutions da ke akwai kamar bankuna da central banks, kawai ya zama na tsakanin mutum da mutum ne kawai za su yi hudda ka tura mashi. Mutumin da ke America, ina nan Najeriya, in na tura mai kuɗi cikin minti 1, sakan 5, sakan 10, sakan 30, kuɗin shi sun isa. While inda a banki ne, wannan technology din na bankuna zai iya ɗaukar sati ɗaya, wani ma zai iya ɗaukar wata abin nan bai je ba. To idan kuka fahimta, shine shi blockchain technology ba ka buƙatar ka ce sai ka gan shi ko sai ka yi amfani da shi, amma in dai za ka yi hudar crypto, za ka tura ma wani kuɗi, to lallai wannan kuɗin naka sai sun hau kan blockchain. Sai dai kai ba za ka san cewa kuɗin nan sun hau kan blockchain ba ko ba su hau ba, amma wanda ya fahimci wannan zai gane cewa akwai inda ake cewa ka je kan blockchain ka duba transaction ɗinka. To wannan transaction ɗin da za ka duba a kan blockchain, to wannan transaction ɗin ina mai tabbatar maka a yadda aka tsara technology ɗin har abada ba zai gogu ba. A yanzu dai abin da research ya nuna kenan, har abada ba zai gogu ba kuma ba zai canzu ba. To wannan shine a taƙaice blockchain technology, kuma insha Allah za mu ci gaba da kawo bayanai makamantan wannan a taƙaice. Mun gode.